Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Akwai abokin aiki na Musbahu Kano a hannun haguna. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 14 ga watan wato 12 shekara ta 2023, za mu gabatar da wannan shiri da ni da Musbahu Kano YouTube da kuma Ɓamɓarewa, wato Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya a wannan lokaci. Kuma za mu iya cewa Idris Ɓamɓarewa wato shi ne wanda ya sa watan na Aisha Aju a ranar Ladin nan, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2023. Idris Ɓamɓarewa, barka da shigowa.
Barka da Aliyu Muhammad.
Musbahu Kano.
Aliyu Muhammad.
Za mu fara wannan shiri, me za ka buɗe mana da shi?
To alhamdulillahi, masu kallon mu dai, ala kulli halin, kamar inda muke ƙara gaya muku cewa muna da cikin wannan gari na jihar Nasarawa, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa Maraban Nyanya. Saboda haka akwai shirye-shiryen wasanni wanda muke tare da su a wannan gida har zuwa azumi tun daga wannan lokacin in Allah da in muna raye. Saboda haka ga mu ga mai gayya mai aiki, wato Idris Ɓamɓarewa. Me ka zo mana da shi, Idris Ɓamɓarewa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ko da yaushe muna tattauna muku wasannin da za a gabatar. A wannan sati ajo ne na autan Aisha, inda za a yi dambe tsakanin Ramadan Garba Ramadan tare da Bago Alkawaji, damben ₦1,000 har ₦100,000. Sannan za a yi dambe da Dogon Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello, damben ₦1,000 har ₦100,000. Sannan Manu Garkuwar Cindo shi ma zai zo, ya ce zai yi dambe da shi da ɗan Yelon Tula. Sannan ɗan Aliyu za su maimaita damben shi da shi da Rabe Shagon Ebola. Kaga muna da damben manyan 'yan damben manya, dambe ya kai biyar. Sannan muna da damben matasa, sannan muna da damben yara. Kamar ko da yaushe ina gaya ma 'yan kallo, ana dambe sama da 30. Har wani yana ganin kamar abu nan ne, kaga ai kowa yana ganin wasan da ake yi. Daga yara ka ɗauka ka ci gaba da rubutawa har zuwa manya. Kaga wasan da ake yi wasa ne wanda ake farawa tun daga misalin ƙarfe 9 har mu kai ƙarfe 2 ana yi.
Haka.
Wani lokaci ana kiran sallah ne kafin mu tashi. Saboda haka wasa ta ci gaba. Kuma abin da nake so mutane su gane, 'yan wasan nan 'ya'yanmu ne, kannanmu ne, aminanmu ne. Bai yiwuwa ɗan dambe yana dambe har ya yi rauni ka ce ba za a raba ba. Yana daga cikin abin da yake nakasa 'yan dambe, shi yasa kaga dambe ya taso da kafan shi ya dawo nan garin. Idan muka ga ɗan dambe ya rauni za mu raba. Idan muka ga ɗan dambe ya sha wahala ya yawa za mu raba, saboda 'yan uwanmu ne dukansu. Duka daga zaka ji Muhammadu ne, sai Abubakar, sai Sadiku.
Gaskiya ne.
Kaga kuwa duka 'yan uwanmu ne.
Gaskiya.
Kar ka bar ɗan dambe sai ya galabaita. Akwai wasu kungiyoyi da za su ɗauki 'yan dambe kamar dabbobi. Kaga ana dukan ɗan dambe sai ya yi raga raga raga. Idan yau ya ƙare sai a ɗauki wani. Idan yau wannan aka mai raga raga ya ƙare sai a mai da shi gefe a ɗauki wani. To ba haka ake yi ba.
Gaskiya ne.
Harkar rayuwa Yauwa, harkar rayuwa ya da lafiya.
Ai yau da gobe shi ne.
Idan kai ƙungiya kana tunanin cewa kai ka fi son ɗan dambe wahala, to kai fa ka tuɓe mana. Kai wannan damben. Mu kungiyoyi inda muke ake dan taba mu sai a ce ko aljihunmu za mu iya dan yin asara mu yi ciko. To amma dole ne mu tausaya ma wannan yaran, saboda kannen mu ne, yan uwanmu ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu fito da wannan abin da adalci da tsari. Saboda in ka kula Aliyu, damben ya canza. Yanda da ake yin damben yanzu ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Za a ga mutum ne an zo za a bugi dan uwan shi, amma a ƙyale a ci a ina sai an galabaitar da shi.
Gaskiya ne.
An gane rayuwar shi ya tafi, dan Allah gobe yana son zama da kai, ya za a iya zanna da kai? Sannan mutum yana gadaran cewa wannan dan damben yana tashi a gidana, ba zan mai ajo ba saboda yana tashi a gidana, ba zan mai ajo ba saboda in ya tafi wani ba zai zo ba.
Saboda in ya tafi kana gani ya tafi kenan.
To shi gidan dambe kaman barak ne, soja go soja come. Lokacin da ka tafi Allah zai kawo wani.
Haka.
Duk abin da muke ba mai yi sai Allah. Ni ina da wannan yaƙini, kuma alhamdulillah yau shekara na 20 kusan da bakwai ina wannan harkar. Ban fariya in ce wai lalle wannan dan damben lalle shine nawa, ban taɓa yin wannan fariyan ba.
Idris Ɓamɓarewa, a cikin wannan shiri namu na san Musbahu, na san akwai tambayoyi da dama wanda suke bakunan mu.
Na'am.
Bara in fara da tambaya ta kafin in baka fili.
Na'am.
Idris Ɓamɓarewa, dambe za mu iya cewa wannan harka ta dambe ka kai shekara 15 kana wannan harka ta dambe.
Ina kai 20 ma da wani abu.
To a ce ka kai, to a bar shi ma dai 20 ɗin. Idris Ɓamɓarewa, wani ci gaba ka kawo dambe a Najeriya?
Alhamdulillah, ci gaban da muka kawo wa dambe a Najeriya ci gaban mai haƙon rijiya ne.
In an je gaba a koma baya. Saboda muna da waɗanda ya kamata su kama damben ci gaba da ilimin da Allah ya zo ba su, wanda ma suka zo daga bayana. Akwai wanda suka kai shekara 5 zuwa 6 sun zo sun sa wa damben kamar za a ci gaba, sai a dawo baya. Saboda harkan akwai ƙalubale da yawa. Menene ƙalubale? Za a zo a tara gate. Saboda lokacin da muke farkon dambe, su Shagon Mada, su Horo, Shagon Mada da Horo kawai in aka yi damben sa an tashi. Amma yanzu an waye gari ma sai an yi dambe sama da 20 ko 30. Ko ba gaskiya ba ne ba? To da damben Shagon Mada da Horo kawai in aka yi an tashi.
Ya isa.
Ya isa wallahi. Duk inda aka ce maka an yi damben babba da yaro, yara sun ɗan yi dambe, to su yan kallo an biya musu buƙata.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma za a yi damben masu lokaci, a yi dambe da yawa ba a tashi ba. Kaga an samu ci gaba a wannan gefen. Gefe na biyu kuma, mu kungiyoyi mun sa wa junanmu hasada. Kowa bai son wani ya ci gaba. Tunda har irin wannan abubuwan da Saurara ka Bari in gama tukuna.
Ɓanɓarewa kafin ka ci gaba, a'a, da kafin ka ci gaba. To.
Tunda kaga har wannan tallata wasan da ake yi da nuna wasannin da ake yi har sa duniya ta san da mu, har gurare da yawa suka ga lalle bari su ɗauka kamfanoni a ciki. To da kamfanin nan ta zo sai aka ce to ba za a yi amfani da 'yan jarida ba, ba za a yi amfani da 'yan dambe wayayyu ba, ba za a yi amfani da kungiyoyi wanda suka san menene ya kamata ba. Sai dai wannan kamfanin ta kawo dokanta a ɗauka. Kai baka same ni cikin harka na, sai kuma kace zaka samun doka. Lallai a buge mun dan wasa na sai ya galabaita akan dan kuɗi kalilan, kuma in aka ba da kuɗin za su kare, in ma suna da yawa ma kam lafiyan ma ai wani abu ne. Ko ba gaskiya ba ne ba? To abin da ya kawo mana matsaloli kenan, kuma abin da yake abin, amma kuma ni inda ban ga laifin ƙungiyoyin ba, saboda kowa a cikin wahala yake, kowa ciko yake yi. Kowa ciko yake yi, yana ganin abin da yake samu a gate baya isan shi har ya sallami yan dambe, ya kama musu wurin kwanciya, ya zama wani abu ya rage. Dambe ya bambanta da na da. Da za ga dan dambe guda ɗaya ya zo gidanka, gida ya cika kamar ya fashe. To yanzu sai ka tara yan dambe da yawa kafin kaga gida yana jama'a.
Ɓanɓarewa, kafin ka ci gaba, za mu dawo baya kaɗan akan batun da kai cewa ƙungiyoyi dambe hasara ta yi yawa. Kafin ba musu bahu dama, zan maka tambayoyi guda biyu. Na farko, menene yake kawo wannan hasada ga ku ƙungiyoyi a junanku, bayan kai kana jihar Nasarawa, wancan na jihar Kano, wancan na Lagos, wancan na Abuja, tsakaninku da su sai an kashe tsakanin shi sai an kashe ₦1000, wancan na birnin Kebbi? Kaga ai ba waje ɗaya kuke ba. Ni na ɗauka da ita hasada in za a yi sai an haɗu waje ɗaya. Me yake kawo wannan hasada?
Rashin imani ne. Dama a rayuwa idan ka taso ya zama to kana da tawakkali. Ka tabbata idan kai ne yau, gobe ba kai ba ne. Idan ka samu wannan mataki na kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. Ai ka tabbatar cewa wannan harkan su waye suka fara kawo ta, ina suke? Sannan 'yan damben nan da suke dambe, su waye da waye suke damben nan, ina suke? Shi dan dambe sai yayi nazarin cewa da fa ba ni nake wannan damben ba har na zama to ina tashi. Kai ƙungiya zaka zama to cewa lallai da ba kai kake wannan harkan ba, tun da wa'ansu sun yi a bayanka. Kamar ko da yaushe da nake misali da su Kallamu, su Jinedu, su Bobdiga, wanda su ne suka fara dambe daga Mabushi har Nyanya, ya kama har cikin diye, ya kama su Tafa, ina ne ai su da suke yi, yanzu ina suke? Wayansu ma daga cikin kudan ba wanda ya san su. Kai ma kanka baka san su Kallamu ba, baka san su Jinedu ba, baka san su Wada ba, baka san su Baba Bobdiga ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda ita rayuwa din duk daren daɗewa akwai time. Sannan dan dambe idan kana tunani a gefen Gurma da kake, ina sa Abu na Dutsen Mari wanda suka zo daga nan baya baya, ina su Sani Bagon Dan Ali, ina su Bala Farin Gurmaɗa, ina su Zayyana Argungun, ina su Muhammadu Biyar, ina su Shagon Reza Bunza, wanda muna daga cikin waɗanda suka yi fari a nan wurin. Idan kana gefen kudu ne, ina su Safiyana Zaki, su Gaba da Maye, ga su Shagon Mada nan. In kana gada duk farin jinin ka a kudu, baka yi farin jinin Jahoru ba, baka yi farin jinin Shagon Mada ba. A arewa baka yi farin jinin Horo ba, duk farin jinin ka. Saboda idan Jafaru ya aje jakan shi nan wurin, zaka jama'a sama da 100 suna jira. Jakan Jafaru ne, jakan shi kawai. A ce maka yau Jafaru ya dira garin nan, in ya aje jakan shi, wallahi tallahi zaka ga jama'a sama da nan. To an kalli jaka balanta na mai jaka? Ka kwarjinin ka ba ɗaya ba ne. Sannan a gefen Gurma da kake, ka tabbatar cewa damban da kai ba kai damban na Dutsen Mari ba, ba kai damban Sani Bagon Dan Ali ba, ba kai damban Zayyanu ba. Zayyanu san da kai shekara 1 da wani ba mara ba bai faɗo.
Ba kai damban Shagware ba kai damban Muhammadu Ebiyar ba. Muhammadu Ebiyar idan ya taka damba da kai, idan aka ce ya taka damba da Bakude ko ba are, ya gwammace ya buge shi ya mutu har lahira. Saboda duk gurma da ba mai zuciyar Muhammadu Ebiyar. To amma yanzu ina suke? Sun koma gida, kowa ya nasu. To ita duniya bulala ce. Ita duniya bulala ce, tana iya bulalawa kowa.
Gaskiya ne.
Saboda haka fariya a wurinka ba shi ba ne ba, mu zanna da mutunci da aminci, kuma ya kamata mu ƙara ma kanmu ilimi da ci gaba a wannan harkar, mu cire hasada. Idan wannan ɗan jarida ne, a to a ɗan jarida dama masu ɗaukan hoto ne suka da yan jarida. Akasarin yan jaridan mu kamar su Usaini mai hoto, sauransu dama ai hoto suke yi. Su Musba'u Kano duk hoto suke, su mai ɗan Zaria duk da suna zuwa gidana. Da wannan wanda yake Mina duk suna zuwa gidana. Akwai kuma wani ɗan Maiduguri gajeren nan, mai sunan shi wanda ya dawo, Abdullahi. Da duk suna nan, su kalamu waye duka. To kaga in aka ce za a yi wata tafiya ta samun ci gaba, to harka ne za mu yi ta ci gaba, to mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. In ka za aka ba wani, a to ba zan ba ku wani abu, amma ku gefen hoton nan ku zo ku ci abinci. In kun ɗauka ma ku tura, ni ba zan ba ku ko sisi ba, ba zan ba ku ɗan ɗaki ba, amma ku zo mu tafi tare. To sai an ce ba za a yi ba.
Mun bari a tambaya ta biyu kafin ba musu ba Kano dama, ita ce ta ƙarshe a wajena. Shine wannan mutane wanda suka shigo harkar damben nan, su ne Dambe Warriors. Ka ce sun zo sun same ku kuma sun kawo muku tsarurrukansu. Kana ganin ba sun zo sun same ku ba tsari ba ne? Shi yasa inda sana'ar ku ce, shekara da shekaru kuna nan sana'a, ya kamata a ce ku za ku ba su tsari, ba su za su ba ku tsari ba. Kana ganin ba ganin cewa ku ba ku da tsari ba ne yasa suka zo suka kawo muku nasu tsarin?
Haka ne. Sun fahimce mu, sun shiga kowa, sun huda mu, sun gane cewa ba mu da haɗin kai. Dama duk ran da kuka waye gari baku da haɗin kai, dole ne a samu irin wannan matsaloli ɗin. Sun gane cewa ba mu da haɗin kai, shi yasa kuma kowa yana jin haushin kowa. To kaga idan aka ce wannan yana jin haushin kowa, ai wannan yana jin haushin wannan, to yanda za a illa ma wani bai da wahala. So kuma wannan duk ba zai kawo mana ci gaba ba, don wannan 'yan kuɗin da za a baku a je a cire miliyan 10 ko miliyan 20 a baku kai ƙungiya, kana jin daɗi, kana keke keke, kana dariya. To wannan kuɗin bai kai wanda zai gyara maka gidan wasan ka ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba?
Wasu babu.
Don wannan kuɗin masu karewa ne.
Idris Ɓamɓarewa, alhamdulillah na ji ka yi wani batu guda biyu a kan wannan magana. Kake cewa kamar ba ku da tsari ne shi yasa har ya zamanto cewa a baya, in ban manta ba, ba na ga kamar a wasu faifan bidiyo wanda kuka yi taro a Kaduna, wanda kuka haɗa kanku gabaki ɗaya, wanda aka baza duniya ta gani cewa kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ƙungiyoyin dambe. Ya aka yi haka kuma yanzu na ji kuna kuka da cewa ba ku da tsari?
Taron mu na Kaduna taron munafurci ne. Taro ne Taro ne wanda aka yi, aka ce a ja haɗu a taimakawa Fyalu saboda ya farfado da damben shi.
Yaya?
To duk wani abin da aka yi, me ci gaban abin? Don mun yi taro a Kaduna mun kai shekara 2 ba mu ƙara yi ba, ko kuma shekara 1, shine ci gaba? Ci gaba shine duk ya zama to duk wata ɗaya biyu muna zama. Menene ci gaban abin? Ga inda aka samu matsala, ga inda aka samu matsala, a gyara. Shine ci gaba.
Yanzu Idris Bambara, sai aka ce ana neman shawarar yadda za a yi duk wannan adawa ta ƙungiya ta ƙare, a zo a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, wace shawara za a bayar, wace hanya za a ba a yi wannan gyara?
Hanya da za a bi guda ɗaya ne. Ya zamanto cewa kowa ya cire kyashi. Sannan muna samun muguwar ƙalubale wurin supporter namu. Saboda duk wani supporter da zai zo gidan damben ka ya zo ya alheri ma ɗan dambe, da zarar ya ga ɗan dambe yana ƙoƙari, kawai damuwan shi ya ɗauke shi ya kai ma wani mai gidan dambe. Ya ga shi in yayi haka fa yayi gwaninta. Ko ba gane ba? To wannan matsalolin duk daga cikin muna samun shi sosai, amma mun daɗe muna ganin irin wannan abubuwan. Amma kamar ni bai damuna, saboda na san in kana gadaran ka ɗauki ɗan damben da ke gidana, Allah zai kama wani. Ko ba gane ba? Ai abin da ya sa harkar namu ta gagara yin gaba ta yi baya, akwai waɗansu supporter gala gurbi wanda suke neman su lalata abu. Kai ne zaka zo nan Maraba, in ka zo nan Maraba ka zagi Ali Zuma, in ka je Diya Diya ka zagi Ɓanɓarewa, in ka je Kano ka zagi Ɓanɓarewa, in ka je Katsina ka zagi Ali Zuma, in ka je Kano ka zagi kungiyan Katsina Amin Dan Auta ko kuma Tambol. Shikenan fa kana supporter, kai dai ka ringa shiga mota saboda gulma. Ko kuma da zarar an yi wani abu zaka kira wannan ka zage shi, ka kira wannan ka zage shi. How comes? Na ɗaya, zaka zo gidan mutumin nan baka bashi kuɗi, baka baya shi gate ba, baka bashi komai ba. In alheri zaka yi ba sai kaga dan damben da kake so. Sannan dan damben nan da kake so fa sai lokacin da ke lokaci zaka so shi. Idan ya dawo bai lokaci, ba ruwanka da shi. Yanzu ga abin da ya faru nan da yaron nan autan na Aisha. Yanzu ai dambe yake kusan watan shi 8 yana ƙoƙari, ba wanda bai buge ba a gefen arewan nan, ya buge su.
Amma yanzu daga cikin supportan Gurmaɗa akwai wanda suke kiran shi su nuna cewa ba ruwansu da shi saboda an buge shi. Mutumin da ko sati ɗaya kai, ko sati ɗaya kana dambe aka ce ba buge ka ba, ka buge mutum sama da biyar ko takwas, ai kai ƙoƙari. To yanzu a cikin supportan ɗin akwai wanda suke maganganu, duk muna bibiyan su muna gani cewa suke ba ruwansu da shi. To
Musuba ko dai irin su Mansur ne.
Ku da To ko Mansur ko Awwalu ne ma dai.
Ba mamaki ma. Ina ji.
Don ka ce ma dan dambe baka son shi, in Allah yana son shi menene?
Gaskiya ne.
Eh.
Ka san ɓamɓarewa.
Idan ka zo ka nuna kana son mutum, sanda ka gan shi ba gidan dambe kace kana son shi.
Ɓamɓarewa.
Na ɗaya, dan dambe ba rawa zai maka bai burge ka. Dambe yake kuma yayi ƙoƙari wata 8 bai faɗi ba. Duk mutumin da ya kai wata 8 bai faɗi ba, menene na wai ka dama har kana jin haushin shi? Sannan in baka mai ba, Allah zai mai. Saboda haka mu muna kira ga masoya kallon dambe su zo su kalli wannan wasanni da za a yi, wannan ajo. Kuma ajo ne wanda ba za a taɓa yin irin shi ba. Za a sha mamakin wannan ajon saboda ajo ne wanda muka gayyata duniya ne gaba ɗaya. Kuma duk inda kake tsammanin wani ɗan dambe yanzu, su Manu Garkuwan Cindo, kudu da arewa, su Autan Ɗan Bunza, kowa ya kira ni zai zo wannan ajo. Ɗan dambe za su zo sosai. Kuma shi ma Autan na Aisha na ga yana gayyatar su Mai Takwasara, yana gayyatar su Alkanin Bello, duk yan dambe za su ba da haɗin kai saboda menene? Dambe ta tare nan wurin, mu ba mu da mugunta, ba mu da adawa. Kowa namu ne.
Ka san Ɓamɓarewa, magana da nake batu shine ɗan kallo inda zaka zo kai wa ɗan dambe alheri.
Kowa namu ne.
Misali ka zo kai wa ɗan dambe alheri ko kuma ka shigo gidan dambe ka zo kai alheri a gidan dambe, ai alheri ma yana kawo 'yan dambe. Amma akwai ɗan ɓarewa wanda zaka ga su ba sa iya alherin ko naira ɗaya, amma sai baƙaƙen maganganu. Kaga irin waɗannan ba masu da wani amfani.
A'a, to ai baka sani ba shi a dama shi harkar rayuwa ba a rasa irin wayannan mutane. Ba a rasa irin wannan mutane. Ni wallahi ba zan gaya maka Aliyu Muhammad. Ni abin da nake roƙo wurin ɗan kallo, in kana so na kaman addu'a. Ɗan kallo kashi uku ne, akwai wanda zai maka addu'a, akwai kuma wanda zai taimaka maka kamar misali gefe in dambe da asiri. To kamar ni ƙungiya me zaka bani? Baka da abin da zaka bani. Addu'ar iyaye na ma alhamdulillah ya wadatar da ni. Da kuma addu'ar da zaka min. Sannan dole sai ana maka hasada. Ali Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mai hasada.
Gaskiya.
Kuma hakurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, inda a ce mu za mu kwatanta haka, ina ga za mu zanna da kowa lafiya. Sannan mu tabbatar cewa wannan harka is a time, yana da lokaci.
Gaskiya Lokaci ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba? In ba za ka bani kayan ka ba, to ba ruwanka da ni. Babu cin mutunci, ba cin fuska.
Kai.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma mu irin wannan supporter da za su je gaban Ali Zuma su zage mu, su zo gaban mu su zage Ali Zuma, su je gaban Ɗan Liti su zage mu, su da mu gaban mu su zage Ɗan Liti. To mu irin wayannan Allah ya raba mu da su. In za mu yi harka da kai, mu yi tsakanin mu da Allah.
Ba su da amfani.
In dai za mu yi harka da kai a matsayin ka na supporter wanda kake mun alheri, kana yi wa 'yan dambe na. In ba kana yi wa makaɗa na alheri, ni kake wa alheri. In kuma kana yi wa ɗan dambe na alheri, ni kake wa alheri.
Gaskiya ne.
Amma in dai zaka je gurin wani ƙungiya ka zage ni ko ka kawo kira sunanta ka zage ta, to Allah wadare da kai kuma Allah ya tsine maka albarka.
Allah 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 shirye shi in
In kuma kai mai shiriwa ne, Allah ya shirye ka. Ai baka sani ba, ai abu biyu ne. Sai ka fara cin uban mutum kafin ku gyara. Magana ta gaskiya.
To Musbahu, me zaka rufe mana da shi?
To a ƙarshe, Ɓamɓarewa, ka haɗa taro a wannan gida, batun tsaro.
Alhamdulillah muna da tsaro a Maraba. Ai mutane da yawa suna zuwa suna adawa da mu a cikin damben African Warriors nan ma akwai wanda suka je, masu African Warriors ma sun kira ni suka ce an ce musu babu tsaro, idan aka ce za a yi dambe a nan babu security, babu komai. To kai mai baƙin ciki da hasada, duk Najeriya ba inda kai Nasarawa State tsaro da kuma Karu Local Government da zaman lafiya. Kuma tsaron nan ba mu muka yi neman mu kanmu ba, Allah ne ya kawo mana shi, da kuma Allah yana amfani da zuciyarmu. Saboda haka kai da kake tunanin wurinka yana da tsaro, to ka zanna can ka ci gaba da sare kanka, Allah shi yake sare bawa. Saboda haka mu muna da tsaro, kuma tunda ake wasa a nan lafiya lafiya ake tashi. Tunda kai Musbahu Kano akalla da aka kai shekara 8 zuwa 7 kana zuwa.
Gaskiya ne.
Baka taba jin an yi wasa ana cikin hayaniya ba.
An yi rigima ba, gaskiya.
Kuma kai ma Aliyu Muhammad ai kun daɗe kuna zuwa nan wurin. So farfaganda ne irin na mahasada. Ka san kuma ita hasada ba za a fasa ba. Duk wanda zai yi shi ba zai daina ba. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe ku yi tururuwa zuwa Maraba wurin kallon wannan wasa da za a yi. Wallahi za a muku wasan da ba taɓa yin irin shi ba.
Gaskiya ne. Tunda ajo ne.
Za a muku ɓacaccen dambe.
Tun daga gurma nan daban-daban.
Tun daga gurma nan.
Wanda suka taso suka taho wannan gida, ga kuma jamawa nan su ma da za su hau mota.
Da gurmaɗa da kudu da arewa, duk gefen da ka je akwai mayaka. Yanzu ma daga gefen gurmaɗa akwai wani shahararren yaro da ya zo wanda shine Dogon Garkuwar Cindo. Gaskiyar magana shi ma za a yi ta da shi. Kuma yana wasa mai kyau.
Dirta je kaddara fara ta iske shi.
Kuma a'a, to ai ita da wasa dama haka ne.
Sai ce kaddara fara ta iske shi.
Ita wasa dama haka take.
Gaskiya ne.
Eh, ai shi haka wasa take.
To
Mu dan bai ya faɗi ranmu bai ɓaci saboda mun san gobe zai iya yin wasan da ya fi wannan.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke nan da Idris Ɓamɓarewa a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 Shekara ta 2023. Masu kallo, za ku biyo mu ranar Ladi wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2023 domin zuwa wajen ajin autan na Aisha da kuma irin shahararren dambayan da za a yi muku a wannan rana ta Ladi. Masu kallo, mun gode.
Kar ka bari a baka labarin damban dogon garkuwar Cindo Ali Kanin Bello.
Kar ku manta. Kar ku manta.
Kar ka bari a baka labarin damban Bagon Alkawaji Ramadan Garba Ramadan. Kar ka bari a baka labarin damban Rabe Shagon Ebola Dan Aliyu Zaki, saboda Dan Aliyu ya rantsa sai ya ɗauki fansan shi.
Kamar yadda nake gaya muku.
Dan Aliyu ya hasala kuma ya tafi gida, ya je ya ƙara dawowa kuma ya hasala. Kuma ya ce dama da zafin shi ya dawo. Sannan akwai damban matasa kamar su garkon dunan bata je mu ba, su shagon Basiru. Akwai damban dogon Mamman. Kai, dambe fa ba iyaka ba.
To masu kallo.
Wallahi in mun fara faɗa sai
Kar ku manta, bayan Allah, ina da gaya muku ina sai da shaddodi da takalma kamar yadda kuka sani. Duk a garin da kake, in Allah da idan kaga kayan mu ka kirawo lambar waya, za mu ɗauka, za mu baka 07044925983. In dai ka kira wannan lambar, in Allah da za mu turo maka kaya samfur, ko POP kake sha'awa za mu yi ma, da screening da fenti za mu yi ma.
To masu kallo, ku biyo mu.
Mun gode, Allah.
Assalamu alaikum.